الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. فما الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 2 ga watan 2 watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin Suratul Baqara, aya 213, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kanan nasu ummatan wahida. Nan to faɗi. Sharhul kalimati, na'am.
Ayat.
Eh.
Layi na biyu da biyu da biyu da wa iyyahu man yufassiru fihi ayat.
Eh, bani Isra'il ɗaya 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 ɗaya. Namu ba daidai da naka ba ne ba. Ni'matallahi a cikin ku sharhu ko a tauraro ne?
Daga sani sai ayat.
Bani Isra'ila yayi. Sal bani Isra'ila ayatin ku ayatin khariqatin lil ada.
Ko? Aya wacce ta aya shine abu mai keta al'ada. Ya saba yadda aka san shi. Ka asa Musa, ai ta keta al'ada. Yau busasshe ya zama ɗanye mai jini. Tadullu ala anna man a'atahu Allah ta'ala al-ayat shine ma inda ka faɗi huwa rasulullahi haqqan. Wanda duk Allah ya bashi ayoyi, mu'jizozi, abubuwan da suka saba al'ada, manzo ne da gaske na Allah. Wa ayatu bani Isra'ila allati ataha Allah ta'ala, ayoyin bani Isra'ila wanda Allah ya ba su wa'annan ayoyin, minha falqul bahri lahum, raba teku gare su gida 12, wa inzalil manni, da saukan musu da darba, in ta yi abun nan zuma, amma asalin darba irin wanda yake zuba ɗin a jikin dawa da ko masara da kaka, yana da zaƙi sosai, sai dai bai da yawa. Asalwa tsuntsuwa ce, wannan tsuntsuwa salwa yanzu ma ana na hana sai da me yake kwanta, ta yi kama da fakara, ina ga bata kai girman fakara ba. Fitihi alaihim, wannan tun daga can da aka ce an ba su inzalil manni wasalwa fitihi alaihim aka saukar. Yamma in ta yi iska sai ta koro su, ga su da tashi, ga su da tsaron mutane, amma sai su faɗo cikin mutane wajen 7,000 ne ko 6,000, kowa sai ya samu nashi. Sai a mutum kawai sai kama ga sunan faka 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 sai ya kama. Ta haka aka dinga yi musu har Allah ya yanke hukunci. Alhamdulillah. Na'am, na yau aya an ce 213. Kana nasu ummatan wahida, mutane wato farkon ɗan adam daga Annabi Adamu zuwa wajen shekara 1110, umma wahida, aƙida su ɗaya. Wannan ya nuna mutane asali suna kan tauhidi, shaiɗan ne yake zuwa ya raba su da tauhidi. To za ka ga mutane in suka hau kan shiriya, sai ka ga shaiɗan ya zo ya raba su da shiriya. Su ku mutane sai su manta shaiɗan na bin su, sai an faɗakar da su. Ko aiki ka zo ka ɗora mutane a kai, ga yadda muka karanta, ga yadda abun nan yake, to ana nan sai su bashi. Suna dai kun karanta, suna kun koyar da shi. Sau da dama za a sha wahala a koyar da sahu, a tsara yadda sallah za ta tafi. Inda za a yi wata ba faɗakar da mutane ba, sai ka ga sun koma gidan jiya. Kwararab, rakwakwaɓ. Sai ya zama gab da ake badawa yanzu misali daga za a ba da gab ba dan komai ba, dan kowa kada i gudun sai ya samu tasbihi. A'a, ba sai kai gudu ba, za a lura da tsaka-tsaki. Ai surori da ake karantawa gajeru ne. Komai tsufan ka za ka taho ka samu mutane a ruku'u. To wasu sai su ɗauka kawai ba su kallon mai abun nan ɗin, sautin ake bi ba aikin ba. Alhali kuma da aiki da sauti. Ba gani to annabi in ya wani ce menene khudhu anni a aikin hajji. Sai da ta kai annabi ya hau kan mimbari ya yi sallah. Mimbari ya hau ya yi sallah. Ya yi ruku'i, ya tsaya a kan yi karatu, ku kalli tsayawa na. Ya yi ruku'i ce ku duba ruku'i na, an sauti na yana ji. Ya ɗaga daga ruku'i, to ba za a yi sujada akan mimbari ba, sai sako ɗab ɗab sai ya sujada gindin mimbari, saboda ba a sujada akan ruku'i kuma ba za a yi imai ba sai da lalura. Ya gama ya miƙe ya sake hawa. Da ya hau mimbarin nan, abin da ke na ku duba yadda nake tafiya, to ku dinga tafiya a haka. Ya sake Ya gama sallah haka da ya gama ya ce, kun gani yadda na yi sallu kama ra'aytumuni usalli. To kaga kenan ashe ba za ku tafi tare ba. Idan na baya ba sa gani, amana na kan sahun farko. Su ne amana, yadda sahun farko ke yi haka na baya za su yi. To saboda haka nan sai sautin liman ya yanke sannan ma mu za su fara aiki. Sautin liman ko bai yankewa, kusan kafin ya ƙarasa ma yake yankewa. To ashe kenan lalle ne za a duba a gani sai liman ya yi ruku'i, ruku'in za a kalla sannan a faro da ruku'i da kabbara. Sai ya ɗaga gaba ɗaya sannan za a faro ɗagawa da rabbana. Kada a biyo shi a zo a tsaya ya gama sauti sannan a ce rabbana wa lakal hamd. Ko? Sai a tashi tare, to zaka ji mafi yawanci ana rabbana wa lakal hamd din a tsaye. Wanda ko a lokacin nan yadda ka ɗaga lokacin zaka ɗaga da rabbananka. To ko in aka yi irin wannan suka ɗaga da rabbana za a ji an tafi barakwai tare da liman. To dole sai a haƙura a bar sautin. Kuma an ce sauti ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. I'timam. I'timam zaka tsaya kaga da zai canza ruku'i to dole ka bi shi, sai dai in an gama ka ce to ina ka samu wannan ruku'i. Wannan ruku'i ba mu san shi ba, mu ba haka muke ba. In yana da bayani sai yi. In ku bai da bayani ce to gaskiya ni ma ban san na yi ba. Ku yi haƙuri. In ta kai a sake sallah a sake sallah, an ta kai ba za a sake sallah ba sai a batta haka. Amma baka gani ba ba za ka yi koyi ba. An ce shi sake so na ma'abota ƙwaƙwalwa masu kallon ne ake zama dab da sahu, dab da liman, saboda na baya suna ganin aiki da suke ne, su ma suna yin irin su. To haka, to nan mutane ainihin an ɗora su akan shiriya. Farkon ɗan adam Adamu ainihin sun kasance ala umma wahida, aqida su ɗaya. Zai zo mana a sharhi, ko da bai zo mana a sharhi ba sai da suka shekara 1000, sai a ce ƙarni 10 ba shirka a ciki. Sai lokacin da annabi Nuhu aka fara shirka, aka turo annabi Nuhu ya zo ya gusar da shirkan, ya maishe su asalin inda ake. Fa ba'atha Allah, saboda da suka kai shekara 100 ɗin nan, ai 100,000 guda 10 nan aka saba. Wannan suka kama Malam Wuddu, wancan suka kama Malam Suwa'u, wancan suka riƙe Nasaru ɗayan. Ya gusa. Na ce nasara. La tazaruna alihatakum wala tazaruna wuddan wala suwa'an wa nasara. Malamai ne wa'annan a ƙasan daban-daban, kuma malamai ne bi ma'anar kalima. Bayan Allah ne irin wa'inda ake nema. Allah sai ya musu cikawa. Abun ya dami ƙasan. Cikin damuwan da ake dama, in kuka take in damuwa ta yawa, a nan shaiɗan ke ɓadda ku. Can sai shaiɗan ya bayyana cikin tsofaffi masu nadama. Yace shi ga shawara. Wa'annan bayan Allah a ɗan zana wani alama a ce su ne. Inda idan mutum ya gansu sun yi dage da ibada. Ba a yi su don a bautata musu ba, ba a yi su don wai ana da kamar wanda zai ce ya je hoton kakansa tarihi. Ai kaga bai yi shi don wai a bauta masa ba. Amma yayin da zai zama abun bautan ya isa ne lokacin yana ƙasa. Shikenan mutane na suna zaune suna zaune, aka samu shekaru wanda suka san yadda aka sa su ga dalilin sa su duk sun ƙare. Ya samu jikoki, ya ce ba ku gani yanzu ruwan sama ya tsaya, ba ku gani an shiga yunwa, ba ku gani to wa'annan ta hannunsu muke samun ruwan sama, ta hannunsu muke samun taimako. Cuce-cuce sun yawa, ta hannunsu ne ake tare mana cuce-cuce. Mu koma gare su, sai aka fara tawassuli da su. Allah ka ba mu lafiya don mudda wannan, Allah ka ba mu lafiya don suwa, Allah ka kawo mana zaman lafiya saboda nasaru. Aka ci gaba, abu yayi ƙarfi gaba ɗaya an ba Allah.
Allah ba shi da abokin tarayya. Nan fata ke Allah ya turo da annabi Nuhu. Abun ya riga ya yi ƙarfi, aka fara kafsawa, aka fara bugawa. Kai ɗan adam ya kama ɓata. Sai da aka shekara 50,000 ina fama. Aka ce kai ya Nuhu, mutanen kafa ba za su imani ba, sai ɗan abin da aka samu. Yanzu je kai abin da za ka yi, ka je ka dasa itatuwa, ka yi kiyon ice. Aka yi kiyon ice, Allah ya san shekara nawa ice. Mun zo mun san shekara ɗaya da ice bai kai a tsaga shi. Itatuwa suka zama manya-manya, ya yi amfani da zarto da gizago, ya dinga sassaƙa katako, ya dinga sassaƙa katako, ya dinga sassaƙa katako, ya tara katako, aka dinga masa dariya. Yau idan ka dubi ko manyan jirage, ai a waje ake yin su. Wannan manya-manyan jiragen da za a ce maka sun kai irin ya kusa girman kinkinau ɗin nan, a waje ake yin sa, ba ruwa ba. Idan an yi shi za ka gani lokacin da ake shigar da shi, ana ja ta ƙasa, ana turawa, ana ja, ana turawa, har su wurga shi cikin teku. Ya tangaɗa ya faɗa, wani ne ya yi haka, ya yi haka, ya haka, ya wara abin shi. Da injin ɗin ba shi ke kunna shi ya ja shi daga ƙasa ba, da tsiya ke jan shi, har a mirgina shi ya jefa shi ciki. Da igiyoyi da menene, to hakan nan jirgin nan aka yi shi, shi ruwansa a wurin ya tadda shi bai sha wahalan tura ba. Don jirgin da aka yi ƙato ne na fitan hankali, sai dai yanzu a yi irinsa. Wannan ya nuna kai akwai wata fasaha da ta lalace, babu wata sabuwar fasaha, maimai ake. Nan ne fa lokacin da aka yi wannan ruwa, gaba ɗaya duniya na sama ya ɓarke, na ƙasa ya fashe ya waje. Duniya ta yi makil, sai ga jirgi a sama yana yawo. To lokacin da aka ya ɗebi irin da zai ɗiba na dukkan nau'in halitta. To wannan dai a taƙaice wannan ba a da haka ake aƙida ɗaya, babu shegantaka, ba karkatacce, ba maganan kaza, Allah ake bauta har aka kai wani gaggara wannan shekaru fa ba sallahu nabiyina. Sai Allah ya fara turo da manzanni. Shi yasa ake cewa farkon manzo annabi Nuhu. Shi Annabi Adamu ya tadda komai kiliya, daga shi sai ‘ya'yansa, sai ɗan abun da ba a rasa ba, faɗan Habila da Ƙabila da irin wannan rikita-rikitan gida, wannan dama akwai. Ai kaga faɗan su ba shirka ne ba. Faɗan su ma akan zakka ne. Wannan ya cire zakka, Allah bai karɓa ba. Wancan ya cire zakka, Allah ya karɓa, hasada ta taso. Ɗayan kawai da ya juya sai gani ke kaman shi ne ije hasada ta taso, yake ganin kaman shi ya hana Allah ya karɓa. Yace na sha alwashi ko sai na kashe ka. Yace to ni kuwa ba zan kashe ka ba. Inda za ka ɗauki makami ka daɓa min, ba zan rama ba. Ya ko aikata, ya kuma kashe shi. To yasa ake cewa duk wanda ya kisan kai sai an ɓantarawa wancan. Ɗan Adamu na farko. Duk inda aka yi kisan kai, don shi ne sunnanta wa mutane kisa. Yasa duk wanda ya sunnanta wata ɓarna, maza ka kashe ta kafin ka mutu. In ko baka kashe ta ba, kai kana ganin gagaro ka sunnanta ta, to ko bayan ka mutu duk wanda ya aikata irin wannan aikin, jama'an da suka koya daga cikin jama'anka, kana da wannan kaso. Isa Allah fara aiko da manzanni, su kuma manzanni aikin su mubashshiri, suna bishara ga duk mutumin da ya haƙuri ya bi Allah, ya ci gaba da bautan Allah, ya yi haƙuri daga duk wani saɓo, ya cika, sannan ya cika ta mutane. Wa munzirina, masu gargaɗi. Kaga idan misali aka haɗa daga nan, mutum ya cika, ya yi ilimi da imani, sannan ya yi aiki na gari, sai cika ta wani, ya yi gargaɗi, ya yi umarni ainihin da bin Allah, sannan ya yi umarni a yi haƙuri. Wa anzala ma'ahul kitab, ma'ahumul kitaba, Allah ya saukar da littafi tare da su don kada a manta. Bil haqqi liyahkuma bainan nasi, Dan yayi hukunci tsakanin mutane fi maktalafu fihi. Wa maktalafa fihi. Ai ba a saba da littafin nan ba, ba su yi saban illa allazina utuhu. Sai wanda aka ba littafin. Lokacin da gaskiya ta bayyana, lokacin da ga wasu sun bi, wasu sun ƙi bi. Sun yi kunnan ƙwashegu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Bagayan bainahum, saboda zalunci kawai a tsakaninsu. Don me wane zai kawo kaza? Ba za a ce gaskiya ya kawo ko ba gaskiya ba. Fahadallahu alladhina amanu. Wannan rikici tun zamanin Annabi Nuhu ake arangama, ake kafsawa, ake saɓani har zuwan Annabi Muhammad. Allah ta'ala sai ya shiryatar da allazina amanu, wanda suka yi imani da Annabi Muhammad. Limaktalafu fi, ga wancan abin da suka saba a cikinsa. Min alhaqqi bi idnihi, da umarnin Allah. Ai kaga an yi saɓani, Yahudu sun zaɓi Asabar, Kiristoci sun ɗauki Lahadi. Annabi Muhammadu da zuwa ya ɗauki Juma'a. Ita ce fiyayya. Don Juma'a ita tafi kowace rana a duniya. Juma'a aka halarci Annabi Adamu, Juma'a Annabi Adamu ya mutu, Juma'a ainihin ya yi kaza, Juma'a za a tada alkiyama. Juma'an nan da muke da ita akwai ta a kiyama, har kiyama sai an je da ita, wanda suka samu aljanna. Akwai wani sarari da Allah ya tanada shi, za a dinga ganin sa ranar Juma'a da mala'iku za a haɗu gaba ɗaya. Duk abin da ka sani na annashuwa ana yi a duniya, har wanda kake da labari zaka ji, hatta an ce Annabi Dawudu zai yi tasbihi a ji, an ce yana da tasbihi mai daɗi. Duwatsu na amsawa, tsuntsaye na amsawa, menene na amsawa. Allah kira shi ce, Dawudu, zo kai tasbihi su ji. Shi Allah, murya ta ƙare, ai a duniya ne wannan auren tsuntsaye da menene ce, yanzu an daɗa ma ita. An ce in ya zo ya fara tasbihi, mala'iku sai sun yadda kayan aiki suna ji. Yaya ‘yan adam? Kai, mutum bai samu aljanna ba ya tabi. Wallahi abubuwa na aljanna kuma rabu da har gidan duniya. Wallahi watsewa zai. Muna kallo. Haka nan zai zo ya fara tasbihin nan, komai sai ya saurara. Itatuwa, dabbobi, jama'a da su za su saurara. Saboda daɗin murya. Wannan sai a lahira. To ran Juma'a ne za a yi. Kuma yanzu haka ma suna da wannan Juma'a mala'iku. Annabi ya Jibrilu ya zo yana tambaya annabi, a me ko ka ɗauki Juma'a ne a wurin ku? Ci kai, rana ne mai daraja. Jibrilu ya ce to mu ma haka can sama. To yau kaga mutane sun yi banza da Juma'a, wai sun fi ƙarfafa Lahadi da Juma'a. Juma'a ran Lahadi ya mutum ya shari baccinsa da rana ya fito tafi ziyara. Har kaga wasu ma sun mai da ɗaurin aure su Juma'a. Lahadi kai, afuwan. Da Lahadi Allah ya ma albarka. Lahadi rana ce ta aiki kawai. Amma gwamnati Kiristoci sun rufe rumfunan su, mu buɗe namu. Mu buɗe namu. Ba maganan a rufe rumfaran Juma'a ko saboda kaza, saboda shugabannin union ɗin Kiristoci ne. To me yasa ba rufe ran Juma'a? Amma ran Lahadi an yarda a rufe, kuma a ƙasar musulmai. Saboda haka nan wannan ainihin kaga nan Allah ya taimaki manzon Allah. Juma'a ita ce tafi kowace rana. Allah ya datar da shi. Shine ainihin allazina amanu, fahadal ladina amanu limaktulifu fihi min alhaqqi bi idhnillah. Yau ka dubi Kiristoci da Yahudawa. Yahudawa suka ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam mai sihiri ne. Mamarsa, iyaza billahi, ba daɗi ba don karto ba ce mazinaciya ce. Saboda haka nan ɗan zina ne. Kiristoci suka ce a'a, ɗan Allah ne, Allah ne shi. Kaga bambancin da nisa. Wannan sun zaƙe iyaka da har sun maishe shi Allah. Wannan suka tsaya baya bayan har suka jingina shi ga mugayen abubuwa. Musulmai suka zo a tsakiya. Suka ce bawan Allah ne, manzon Allah. Wannan shine gaskiya.
Bawa ne na Allah ko manzo ne na Allah, ba Allah ba ne ba, kuma ba abin da Yahuda suka faɗi ba. Kaga Allah ya shiryatar da musulmi tsakiya, ya shiryatar da manzonsa tsakiya. To duk inda zaka ɗauka a duniya zaka ga aƙidan musulmai ita ce tsakiya. Ita ce tsakiya. Har wani malami yana cewa shi zai iya kawo duk wata mas'ala a duniya, in an ce ga abin da musulmai suka faɗi, musulunci ya faɗi, ga abin da duniya ta kai, zai kawo mutane bayanin ga abin da ya fi. Shi ne ce a duniya misali in ka duba ga tattalin arziki. In ka duba tattalin arzikin ainihin Kiristoci ne ko Yahudawa, jari hujja, mutum ɗaya na iya mallake dukiyar ƙasa. In ya ga dama ya ba kannukansa, in ya ga dama ya ƙone ta, in ya ga dama ya binne daloli su ruɓe a gida. Jari hujja. Gurguzu Yahudawa suka tafi na ce a to ai dukiya ta gwamnati ce, ba mai dukiya, ka ci ka ƙoshi ka tafi inda zaka. Ba mai mata, ba mai kaza, ba mai kaza. Gurguzu kenan. Musulunci da ya zo sai ce dukiya ta Allah ce. Dukiya ta Allah ce. Allah da ya baka dukiya ajiya ya baka. Ka ci, ka sha, kada kai ɓanna. Ka yi tufafi, kada kai ɓanna. Ka yi aure, kada kai tare. Dukiya ko ita tara ta, ita jibge ta. Ranar da ainihin matsala ta taso ta musulunci, za ka ga irin wannan matsalar Qur'ani ya ce ɗebi dukiyar ka sa a ciki. Daga nan ka ci gaba da gadinta, banki ne na Allah a hannunka aka damƙa aka baka. Ran da ka mutu Allah ya taro min dukiyata. Shine a tarkato duk wani kaya na ka har fensir ɗinka sai an tara an jibge. Sannan masu hankali su kallace to ga dukiyar wani wanda Allah ya bashi, ko da a takarda ne. Allah ya bashi dukiya 15,150,000 gata. To yanzu sai a koma a dubo, to yanzu ya za a yi da ita? Ina za a kai wa Allah? A'a, ya yi bayani a littafinsa ga yadda za a yi da ita. Kai uba ba ka da haƙƙi, uwa ba ki da haƙƙi, ‘ya'ya ba ku da haƙƙi, yanzu sai abin da Allah ya faɗi. Allah ce to shi kenan, mu ɗauki cikakke mai sauƙin rabon gado. Sai ce to, a ba wa uba 1/6, uwa 1/6, mata 1/8 a wannan dukiyan, tun da akwai ‘ya'ya. ‘Ya'ya su raba sauran lizzakari misali hazzil unsayaini. Basun nan da aka ba su Allah ya ba su, ba su suka ɗiba da kansu ba. Ba dama uba ya ɗebe wani abu yi tasarrufi. Ba dama uwa ta ɗauki wani abu ta yi tasarrufi, don ba dukiyar ta bace ba. Ta ɗauki hijabin ta ba wa gwamnati, ce ga wannan hijabi je ki dinga sawa, ki dinga sallah, ta samu lada. Wa ice maki dukiya yanzu ba tata bace ba, dukiya ta Allah ce yanzu. Ba dama a ce waɗannan littattafai ƙanin ta ɗebi ka je ka ci gaba da karatu ta samu lada, in ji wa. Wannan ba na ƙaninta ba na uwa ne ba, dole hajjan baki in akwai har tozalin da take tarawa a sa shi cikin rabon gado. Idan aka gama rabawa, aka raba yadda Allah ya ce, shikenan, sai dai in yayi wasiya. Ko magada ‘ya'ya suka taru suka ce babanmu da yayi magana da yayi wasiya. Amma yanzu me kuke gani mu samu ko da wani kamfani mu buɗa masa ya dinga samun arziki, a yi wani masallaci ko a yi wata makarantar Alƙur'ani ko a je a ƙarfafa wata makarantar Alƙur'ani da wannan kuɗi nashi, sai a ɗauka a yi a kai masa sauran a kasa uku, kashe ɗayan nan a yi masa wani abu. Mu kuma jama'a kashe biyu ai ya ishe mu. Shi da wahalan shi ya sha rana, ruwa ya doke shi, ya yi faɗa akan wannan dukiyan, ya kasa yin bacci akan wannan dukiyan. Yanzu mu mu raba dukiyan gaba ki ɗaya mu bashi zero. Ya mun yi hankali. To ya kamata wannan ɗan taluki a yi masa. To ai yanzu mutum ne za ka yi suke yi wasiyan ‘ya'yansu kasa cikawa, illa man rahimahumullah. Don haka dukiya tashi ce, shi aka ba wa gadi. Mun mayar da ita wurin Allah, Allah ya raba ta a haka. Yanzu bai da komai. Jama'a mu yi wani abu a kan shi.
Shikenan sai ai wani abu. In sun ga dama, in sun ce a'a, ce to shikenan ni zan yi wani ba raba ba ne nawa. Ni na san abin da zan yi akan babana, ko na san abin da zai kan mamana, ko na san abin da zai akan ɗana ko ƴata, ba komai. Ko ku je. To saboda kana nan Allah ya to yanzu ina bayani nake da wanda ya ce dukiya ta mutum ce, da wanda ya ce dukiya ta gwamnati ce, da wanda ya ce dukiya ta Allah ce. Har ba ban gama na Allah ba. In shekara ta cika, mu ɗauki balle guda ɗaya, ka kasa dukiyar nan 40 ka ba wa wasu mutane su takwas. Ka neme su inda gwamnatin musulunci, ka bar gwamnatin musulunci ta aikata. In babu gwamnatin musulunci, kai za ka neme su. Fakirai, miskinai, waye waye, wa'innan su za ka ɗauka ka damƙa wannan dukiyar ka raba musu. To sai ka da gurguzu da suka ce dukiya ta gwamnati ce, da jari hujja da suka ce dukiya ta mutum ce, yana iya mallake ta duka ko da ƙwace. Da wanda ya ce dukiya ta Allah ce, ga yadda aka tsara ta, wannan ya fi dama dama. Ko da ba musulmi ba, eh? Sai dai ba a gane ba. Tukuna ma kun ji kuwa? Eh? To in kun ji na ɗaya. Eh? Dukiya ta mutum ne zan iya duk da zai ƙwace ta manya ga dama. Wancan kuma fa ta gwamnati ce. Wannan kuma suka ce me? Wane ne a tsakiya? Wanda ce dukiya ta Allah ce. Ga yadda za ka riƙe ta, ka ci ka sha banda almubazzaranci, ka yi tufafi banda almubazzaranci, ka yi aure banda almubazzaranci, ka gina gida daidai shiga inda za ka yi maganin wanda wannan dukiya ta Allah banda almubazzaranci. Kai bawa ne, ba ka da ‘yanci a dukiyarka. Har da wai ‘ya'ya za su taru su ce mu raba gado, mu ratowa ibaku. A Alkur'ani na ayan ko a hadisi ina sunnan da za a ce ɗanka sai ka raba dukiya ka bashi. Leburanci yi ma? Na ji labarin wani fasihi, duk abin da ya kashe waɗansa zai rubuta. Duk da ya yi nisa, amma da wannan za a yi hankali. Da kuɗin asibiti, da kuɗin menene, da kuɗin ciwo, da kuɗin wane ne, kuma Allah sa yana da kwabban. Makaranta za ka yi firamare, za ka yi sakandare, daga sakandare in ka ce ba za ka ci gaba ba ka kama wasa sai ke to. Yanzu abin da za a yi, aiki za ka yi a ƙarƙashina ko aiki za ka yi a za a fara ba mutum zaɓi yana gama sakandare. Aiki za ka yi ko kana son ka ci gaba da karatu. In ka ce za ka ci gaba da karatu, zai ci gaba da ranta maka. In ka ce aiki za ka yi, to a wurina za ka yi aiki ko a wani wuri. Ban ma dole. In kai ce a wurin ka zai aiki, to shi kenan, ce to yanzu ya yanka ma albashi kaza. Ga gida ya baka inda za ka zauna, za ka ci gaba da biyansa, yanzu ina bin ka miliyan 10. Yanzu za ka ci gaba da biya daidai misali. In ka ga dama ka gama biya tukun. In kana da zuciya ka gama biya, amma kullum za a cire na ɗaki. Za a cire na kaza. In ka gama, in ka ce a wurin wani za ka yi aiki, ce to in aikin gwamnati kake so yana da hanya zai iya samu ma aiki, amma fa ga irin abun da dole albashin ka dama account ɗinsa zai tafi. Sai dai ɗaya ba mana kashewa, sai ka gama biyan sa tukun kafin ka zama mutum. Da ko an yi haka, da yara sun yi hankali. Sai dai muskilan kai ma ba za ka yi wannan ƙididdigar ba. Inda malam Bahaushe ne, yaushe zai yi wannan ƙididdigar? Ka yi ciwo kaza ya rubuta, ka yi kaza kaza ya rubuta, a kiyasta abin da kake ci a gidansa. Kullum za ka ce ₦100, naira kaza, naira kaza, a rubuta, menene menene ya rubuta. An farashi ya ɗan tashi ya ƙara ma daga shekara kaza zuwa shekara kaza ya zama kaza har ka zama mutum. Da ka fara biya tun daga shekara 7. Da ka yi eh? Eh. Ban ji ba? A ina ba sai ka nemo sai gasa ta ciki ba. Har Allah za mutum yana da wannan kuɗin? Eh?
Sai dai bai samu
Sai dai?
Sai dai mutum ba da sati ba, amma sai kar aji ma inda za su ɗan.
To, a tafi haka, amma dai kan akwai inda mutum zai je ya ajiye. Kuma haka ɗin nan da ya cire mana zaune gari banza. Da an rage su. In ku ba haka ba fita min daga gida.
Idan ba za ka yi aiki a wurina ba, ba za ka yi aiki a gwamnati ba, ba za ka yi aiki a wani kamfani da za ka yi ba, ko noma za ka yi zai iya baka jari. In kiwo za ka yi zai iya baka jari. In ko ba ɗaya sai dai ka zauna ka ci abinci ka tafi yawonka, to bar min gida. Ɗakin da kake ciki biya haya. Ka biya haya, ina da ɗakuna, ka biya hayan gidan. Ɗakin. Sannan ba magana ka zo gida ka ci abinci. Ka nemo abincin da za ka ci. Amma za ka ci gaba da aiki, wannan za a iya baka abincin da ake ci gaba da baka.
Idan shi zan kai baba zan yi aiki ciki na kuɗin da yake zai ci ko kuma
Eh, ai albashin bai zuwa nan ka.
ko shi zan mai aiki.
Eh, in ba za ka masa aiki ba kai dan wayo, to je ka yi aiki inda kake so, amma albashin za a bashi shi. Ka ci gaba da biya, gashi bi gabatar maka da takarda yana bin ka miliyan 15 da kwabbai kaza. In kana son ka ga inda suke, gashi gashi gashi. Tunda 'ya'ya yanzu ba su da mutunci. Ba su tunanin ɗauka, sai dai tsarin da ya ɗan saba, amma maganin ɗan yau kenan. Tausayi na ƴaƴantaka ba zai bari a yi ba. To abin da aka ce ka yi a musulunci, an sauƙaƙa ma ka bi iyayenka, ka zaɓa su zaɓa maka abin da za ka yi. In mace ne, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, kina tafiya ki in kika mirmire ma ko ka mirmire ma za su sallama ce to yanzu zaɓi ɗaya, za ka zauna a gandu ne ko za ka koma ka kama gaban kanka? Ce ai baba ina so a bannin koma in kama gaban kaina, ina ga san fi jin daɗi. Kaga an rage ma nauyi, ba kuma mugunta ka shirya ba. Tunda wani ya ce ya faɗi wannan magana ya gama ɓata kamfanin baban. Ya gama kwashe na kwashewa. Ya kwashe ko da akalla in ya kwashe kwastomomin, ya ga yanzu shi ke tashe, shi ne yaro, sai koma ya buɗe shago ya ce baba sallame ni. Duk wanda zai sa kafin na ya gaya masa yanzu na koma guri kaza na buɗe kamfani na wuri kaza, yanzu na koma wuri kaza, tsoho ya tashi zero. Sharrin da yawa, sai dai yadda ake sharrin za ga Allah na bayyana mutane, ba sai ka faɗi ba, kan ma ka faɗi. Mahama tubuɗin tuzhirhul ayyam. Duk inda ka kai da ɓoyewa kai mai wayo, yau da gobe sai ta tono shi.
Wa'ancan wajen auren su wa'ancan na can
Na gane da haba, da ka ce wa'ancan an sani.
Auren su gwargwadon karatun mace gwargwadon ainihin yadda za a fita da daraja wajen biya sadaki da wasu abubuwa duk lissafi da masu ke tun tana nursery har primary har secondary.
Iyayen.
To gwargwadon in tana da university kuɗin da fada ba ya secondary. In primary kai kuɗin ta fada ba.
Tun da ala ce.
Ana biyan su da kafin aure.
To ala ce ai, ala ce ka kashe kuɗi.
Kana son jahila ko ga nan.
To arha arha. To saboda haka nan tsakanin ya kamata ‘ya'ya su san irin alherin da ake musu, taimako da ake musu kyauta, ba ma lissafta komai, amma ka sa shi aiki sai ka ga bai yi ba. Kana zaune a gida kullum kai za ka rufe ƙofar gida, bai duba yau baba ya riga ya kwanta bari mu rufe gidan nan, bai duba ba abin da ya dame shi. Saboda limaktalafu fihi min alhaqqi bi idnihi. A taƙaice dai tsarin Allah shi ya fi duk wani tsari da ke kwance a doron duniyar nan. Wallahu yahdi man yasha. Allah ke shiryar da wanda ya ga daman shiryatarwa ila siratin mustaqim. Wato ga tsari, sai dai tsarin bai da mutane, bai da masu zuciya. Tsarin musulunci duk inda ake tsari a duniya ya kai ya wuce, amma a yau bai da mabiya. Lokacin da aka ɗauke shi a farko, ai duk abin da ake faɗi an yi shi. Tunda martaba musulunci ya kai martaban ba a samu mai cin kyauta. A irin nan ba irin nan ba mu kwana nawa ne masallaci a nake mutum zai zo da raƙuma zinari ne a ciki da azurfa. Sai dai ya tsaya a ƙofa, ba dai zo inda liman yake ba, ya tsaya a ƙofa, jama'a duk mai neman taimako ga mu gangara can. In taimakon kuɗi ne gashi, in taimakon menene, kowa ya gama sallar sa kafa sai wuce. Ba ku ji abun da nake faɗa muku ne ba, gashi a can ina da shi. Kai kuma fa ce ni ma ina da shi, alhamdulillah Allah ya wadata ni. Su watsa su baka da raƙuman ka.
Tunda ai ƙarshen abin da aka yi kawai tara kuɗin aka dinga sayan bayi ana yantawa. Aka dinga sayan bayi ana yantawa. Zamanin Umar dan Abdulaziz. Ta kai an samu shekara 2 alƙali na babban gari na shari'a bai samu shari'a ba, shekara 2 turi na zaune a kotu. Ya za su saba ga Qur'ani a gabansu, ga hadisan manzon Allah a gabansu, duk mushkilar da ta taso an sasanta ta. Mata ta ɗauki laifinta, miji ya ɗauki laifinta, in an yi aran gama ya ce a'a ka gafa kaza kaza, ga aya ga hadisi, eh to gaskiya ne, to yi haƙuri, ba bi ta da ƙulli, ka yi haƙuri a ce dama mugu ne kai, dama baka da gaskiya, dama azzalumi ne kai, dama kaza ne kai. Wani yana nan saboda haka baya karɓan gaskiyar. To ina kowa ya san Allah, ya san darajar Allah, in Allah ya ce shi kenan ba sauran wata magana. Wannan su ne ayoyin sharhul kalimat. Kana nasu ummatan wahida. Akwai hashiya ku? Ai allazina kanu ala dinil haqqi, wanda suke kan addinin gaskiya, wa hum asharatu qurun. Haka ne ko? Wanda suke allazina kanu ala dini alhaqqi wa hum, su ne suka zauna asharatu qurun, karni 10, kamar da na faɗa muku a farko. Daga wa min Adam ila an hadatha fihi shirk, har shirka ta faru a cikin su. Yayin da aka samu wa'annan malamai guda huɗu, fa ba'atha Allahu ta'ala fihim abduhu shakur, ba wannan nasa mai godiya, man ismuhu Nuhan alaihi salatu wassalam. Wannan ya tabbatar mana da shirka zuwa ta yi asali shine tauhidi. Yanzu kaga sai aka ce shirka ce asali, tauhidi ne zo mai raba jama'a. Kiri-kiri jama'a mu a daina karanta mana littattafan tauhidi, raba jama'a ake, menene menene ake, a koma asali. Mutum dan uwanka ne, ba dan uwana ne ba, mumini ne dan uwana, kafiri ba dan uwana ne ba, dan tawaye ne, mai hada da dan tawaye, ina neman mai imani. Ba zai yi ba a ce a haɗu gaba ɗaya menene za mu rayu tare, amma kai shi dan tawaye ne, kai mai da'a ne, ai ba za a haɗu ba. Mu koma asali ko? Kanan nasu ummatan wahidatan, sun zama ƙuduri ɗaya. Ai kanu qabla wujudi shirki, sun kasance kafin shirka fihim, samuwar shirka cikin su, ummatan wahida, al'umma ɗaya ne, ƙudurin su ɗaya ne, alal Islami wat tauhidi. Musulunci aka sani tun Adam zuwa ainihin Nuhu alaihi assalam, har zuwa Annabi Ibrahim, zuwa Annabi Musa, zuwa Annabi Isa, zuwa Annabi Muhammadu. Addini guda ɗaya ne, sunan shi musulunci. Idan aka canza musulunci kafirci ne. Wanda suka ba da kai tauhidi. Wa zalika qabla qaumi Nuh. Akwai na harko umma. Umma ita lafzul umma ma'khudhun min amamtu kaza idza qasadtahu. Idan ka nufi kaza, idan ka nufi kaza ce ka nufi shi ka tafi wurinsa. Fa summiyatil jama'a maqasaduhum, aka ce wa mutane manufansu wahida, umma. Kaga manufa ɗaya kenan. Nufin su, aqidar su, kudurin su ɗaya, zuwa aljanna kaɗai ta Allah. Wa qad yutlaqu ala alwahidi umma, akan kira guda ɗaya ma umma idza kana maqasaduhu wahidan, idan manufansa guda ne, ala khilafi ghairihi. Wa minhu qawlu rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi Qais ibn Sa'ida, ya ce yuhsharu yawmal qiyamati ummatan wahida. Na'am, mu koma ciki. Annabiyun jam'u nabiyyin, wal muradu bihim ar-rusulu, manzanni. Idh kullu nabiyyun rasulun, kullu nabiyyin rasul, duk annabi manzo ne. Ya ba da naharu kafin komai. Yace adadul anbiya, yawan annabawa da ake da su, 124,000 nabi. Ana da annabi 120,000 Annabi na cikin su. War rusulu, aka zaɓe manzanni daga 124,000 ɗin nan, aka zaɓe jakadu minhum 313, ainihin 313. Hadha qawlu jumhur ahli sunnah wal jama'a. Ka rabu da wa'inda suka zo suka yi saɓani akai. War rusulu, a cikin manzannin nan kuma al-mazkuruna bil ismil alami, da sunan yanka, wanda manzanni a cikin wa'annan manzanni an fitar da manzanni fil qur'ani 25 rasulan. Manzo ɗari la 25. Wannan su ne labarin su zuwa alqur'ani. A can fi tilka hujjatuna akwai 18. Bayan su akwai Shu'aibu da Salih da ainihin Idris, Hudu, Shu'aib. Sannan Zulkifili, Adam. Annabi ya cika ta bakwai ɗin. Shi kenan daga nan zuwa koma ainihin annabi ko 25 ɗin. Wa'annan annabawa an turo su ne, an rubuto musu mana su ne a Alƙur'ani don mu san su mai koyi da su. Shi ma annabi aka ce fa bi hudahu muqtadi. Da shiryatar wasu kama ka shirya ka kwaikwayi shiryatar su, sai da aka ce wala takun ka sahibil huti. Shi ma ba ko ina ba izina da ne rabbahu. A wannan lokacin kai ka yi haƙuri, kai ka tsallake. To saboda kana haka nan wa'annan annabawa shine can an koma idh kullu nabiyyin rasulu bi dalili risalatihi, saboda dalilin aiko su. Alqa'imatu alal bishara, wanda kowannensu saƙonsu na tsaye da yin bishara wanda zara. Wannan yayi albishiri da aljanna, yayi gargaɗi daga azaban wanda isa ba. Wal mustamiddatu min kutubillahi, wanda an zaɓo su daga littafin Allah ta'ala. Almunazzalatu, wanda aka saukar alaihim a kansu. Ko wancan na ƙofa, me kuke jira a ƙofa can? Can mushkilan dai. ‘Yan masallaci ne fa. Ko yanzu ba ku ji kunya ba? Min kutubillahi ta'ala almunazzalatu alaihim. Sai alkitabu. Ismu jinsi. Suna ne da jinsi, gashi mufradi ne amma ina da alif da lam, ya tattaro littattafai gaba ɗaya. Yadkhulu fihi kullu al-kutub al-ilahiyya. Utuhu utuhu bi ma'ana. Al-bayyinat, yani al-hujaj wal barahin tahmiluha ar-rusulu. Manzanni na ɗauke da su ilaihim zuwa ga jama'a. Wa turithuha fihim, manzannin nan na gadar da littattafan nan gare su. Turithu fiha shara'i'a wa ahkaman. Ainihin suna haifa, suna gada musu da dokoki da hukunce-hukunce wa hidayatun amma da tarbiyya ta gaba ɗaya. Bagayan. Yani tun daga nahar can mansubun alal maf'ul li ajalihi. Ay li ajalil bagai. Lam yaktalifu illa lil bagai. Ba a yi saɓani ba sai kawai don zalunci, hasada, alladhi huwa zulmu alladhi sara taba'an lahu, wanda ya zama ɗabi'a gare su, likathrati mumarasatihim lahu, saboda yawan gogewa akan zalunci. Sai ɗan adam ya mugunta, sharri. Wannan tun mutuna ɗan ƙarami ke koyon sharri, illa man rahimahumullah. Wal hasad, da baƙin ciki, alladhi mala'a qulubahum, wanda ya cika zukatansu. Fa akallaha, wannan zunubin ya dakushe imani, auka da wal iyadu billahi ta'ala.
Bagayan mana albagayu az-zulmu wal hasad shine bagayu. As-siratul mustaqim shine al-islam. Al-mufdi bi sahibihi mai gangarar da mai shi ila sa'adati wal kamali fil hayataini, a cikin rayuwar nan guda biyu na duniya da lahira. Ma'anar ayatul karima, ma'anan wannan aya mai albarka, yukhbiru ta'ala anna nasa kanu ma baina Adam wa Nuh alayhi assalam fi fataratin tawila ummatan wahida ala dinil islam lam yu'bad bainahum illa Allah ta'ala hatta zayyana lahum ash-shaytan, zayyana ash-shaytanu li ba'dihim ibadata ghayri Allah ta'ala fakana ash-shirku wad-dalalu. Ainihin kafin ga biyar mu ɗauke wannan annan nasa. Lafzun nas ismu jam'in laysa lahu mufrad. Annasu bai da tilo, bai da sun, bai da mufradi min lafzihi, wa innama wahiduhu min ghairi lafzihi, sai da a same shi ba da lafazin nasu ba. Lafzihi wa huwa insan, shine dan nan ku gaban ku ba yara ne suke ta wasa ba, yan gindin filin a gaban ku ne fa. Ban ga yanzu sun tashi ba nan, ko ba ku wurin? Can fa haɗe na ga ya ɗaga ƙafa saka kafan na fara gani yana kwance. Wannan bai kamata su yi bacci ba. Ka samu ka ji masa sosai in ya sake kwance bacci. Innama wahiduha min ghairi lafzihi wa huwa insanu. Wa alda aka sa annasu lil istigraqi, don ya haɗa gaba ɗayan mutane, ai jami'u afradihi, ai albasharu kulluhu. To mu koma farkon. Allah Tabaraka wa ta'ala na ba mu labari annan nasa mutane dai farkon mutum kanu ma baina Adam, tsakanin Adamu wa Nuhu alaihi assalam, fi fataratin tawila, sun yi dogon rayuwa, ummatan wahida, aqida su ɗaya. Kaga kenan rarrabuwa masifa ce, ba ci gaba ba ne ba rarrabuwa. A ce ana zaune, ana zaune shiru, ba gaddama ba komai. An samu malami yayi bayani, yayi bayani, ɗalibi me yake ce ƙarya kake nan. In an duba littafi kaza, an duba littafi kaza, ga yadda aka ce, ga ce a'a kai ne baka gane ba jahili, ai kaza shi yayi kaza, ai ta kafta muhawara hatta hissar ta ƙare, sai ya ce gobe a dawo a ɗora kai. Ko shine ci gaba. Ba haka sahabban manzon Allah suka yi ilimi a gaban annabi ba. Annabi har wani lokaci yakan ɓata ce me yasa baka tuna min ba, amma ba zai faɗi su ja da shi ba. Ta zai ce ci gaba yanzu kawai ɗalibi ya tashi faɗi abin da ya ga dama gaba malami, yana da yanci. Malam ya yi karatu ya gama ce ƙarya ne duk abin da malam ya faɗi, saboda ni na da dalilai, littafi kaza an ce kaza, littafi kaza an ce kaza, littafi kaza an ce kaza, kuma ƙarya ne duka. Daga nan malamin ya samu ya kada shi da ƙyar. In ya kada shi sai ya ce to kaga wannan shine ilimi, wannan shine ilimi. Ilimi shine rashin kunya a koyar da jara'a ko a koyar da mai. Wannan ba ilimi ba ne ba.
Ana irin kamar aikin da muke zuwa ana yin jama'a, shi ma za a kira ta a matsayin umma. Aiki.
Eh, yayi kama wannan haɗin kai ne. Ai kaga wannan ɗan ƙaramin koyon yadda ake haɗin kai, wannan na munafasa ne. Kamar misalin wannan ababin munafasa ne. Munafasa zaka ga shi gasa da falyatasabaqal mutasabiquna. To in an yi muqam majmu'a nan ne ake gasa. Ma a yi majmu'a a tara ku kaza dole ku yan uwantaka. Ko kuma ce to yan gari kaza su ware, yan gari kaza su ware. Aiki ya gagara kenan.
Idan aka ware na za ga wani sabon lafiya ya zo, sabon kishi ya zo. A lokacin nan kuna gudu garin ku ya zama koma baya. Ko kuna gudu ya zama majami'a ka ta zama koma baya. Kaga an tara yan ƙanana ƙanana malam su aikin su ya shafe naku. Wannan wajen munafasa ne, ba a nan ba umma ba, gaba ɗaya al'umma ne da take tafiya umma wahida. Misali ce jama'an mu, ƙungiyar mu, wanda muka tattaru muka ce mu ne kaza, to mu zama guda ɗaya ba rabe rabe. Da na Kano da na Okene da na Lagos gaba ɗaya abu ɗaya muke so mu cimma. Usulubin daban-daban, wa'annan ga usulubin su zai iya wa can kila nan in muna noma masara can kashu suke noma. Nan ina suna noma kai can doya suke nomawa. Wa'incan itatuwa suke reno su yanka katakon ai kaza. To kaga kowanne dole da irin yadda su tafi da lamarin su. Almuhimmu duka abu ɗaya ake so a zama musulunci yayi ƙarfi, yana da dukkan abun da ake nema. Kayan Lagos na Kano ne, kayan Kano na Lagos ne. Na al'ummar musulmai fa a ƙarƙashin musulunci za a yi yin komai tare, akwai shugaba na gaba ɗaya wanda ke controlling ɗin abubuwa. Ba gani wa'in suka ce rana kaza ka kowa ya fito ba mai fitowa. Mu kuwa da ran nan za a zai fito ce zai bani abinci na gida da zai ce ba zan fita ba, to kaza kaza shi ni na fita. Duk sharrin demokuraɗiyya a kanmu ya ƙare. Suko suna nan daram dam a tare da malamansu addininsu. A je gama duk abin da za a yi addininsu na zuciyarsu. Mu kuwa muka ɗauki abin shine ibada. Ɗaya cancaro wa uba. Mata ta buɗe wuta wa mijinta. Su ku ba haka suke ba. Suna tafiya da tsarin su da mai wannan kuma a tafiya ne tsinin da wannan shine tsarin musulunci, ba maganan kowa na da yanci, ba mai yanci cikin mu kam. Manzon Allah shine shugaban mu gaba ɗaya bai da yanci, abdun ne yake rasulullahi. Yi isa ma kullum muka faɗi a sallah aƙalla sau 5, abduhu wa rasuluhu. Kai na kaga yanci kana ƙarƙashin dokokin Allah. Halal abun da Allah ya halatta maka, haram shine abun da Allah ya haramta maka. Ba ka ce kana da yanci, yau haram ɗin nan da Allah ya haramta kai yanzu ka halatta shi. Halal ɗin nan da Allah ya halatta to yanzu kai ka haramta shi. Ba ka da wannan yanci. Fi fataratin tawila suka zauna umma wahida ala dini Islami lam yu'bad bainahum illa Allah. Ba a bauta wani ba tsakanin su sai Allah kaɗai. Hatta zayyana shaytanu li ba'dihim, har shaytan ya ƙawata wa wasu su ibadata ghairi Allah ta'ala, kamar da na kawo muku na suratul Nuhun can. Fa kana shirku wad-dalalu, ainihin daga nan aka fara samun shirka. Nan dai za a ce maka shirka zuwa ta yi asali kaɗai ta Allah, shine asali, amma shirka zuwa da ita aka yi. Fa ba'atha Allah ta'ala li hidayatihim Nuhan alaihi salam. Allah sai ya turo da annabi Nuhu don shiryatar da su zuwa ga hanyar Allah, zuwa ga tsarin Allah. Shi tsarin Allah ba rubuta shi za a yi a sha ba. Tsarin Allah ba wai sai ta ɓace a karanta shi Allah ya ba mu taimako ba, bin tsarin ne sai Allah ya taimake mu. Ihfazillah ya faska, ihfazillah tajidhu tujahaka. Faktalafu ila mu'minin wa kafirin wa muwahhidin wa mushrikin. Wa tawalatir rusulu, daga nan manzanni suka ci gaba da zuwa manzo bayan manzo, ta hamilu kutuballah, suna ɗauke da littafin Allah ta'ala. Almutadamminata al-hukuma al-fasla, wanda littattafan nan sun ɗauko hukunci dalla dalla fi kulli ma yaktalifuna fihi, cikin duk abin da suka yi saɓani a ciki an warware. Thumma akhbara ta'ala an sunnatihi, nan Allah ya ba da labarin shari'a fin nasi. Wa hiya anna alladhina yaktalifuna fil kitabi, masu saɓani a littafi, ai fi ma yahawihi, cikin abun da littafin ya taro shi mina shara'i na dokoki, wannan na abi dokokin, wancan na ce a canza dokokin.
Wa'annan suka rufe ido suka kama dokokin suka wuce, wa'ancan suka rufe idon su suka watsar da dokokin Allah. Wal ahkama bal ahkami humul ladhina sabaqa an utuhu, su ne wanda an ba su littafi. Waja'atuhumul bayan bayyinatu, hujjoji sun zo masu. Fa haula'i yahmiluhumul hasadu, wancan bakin ciki ya kwashe su suka ƙi bin littafin. Wa hubbur riyasatu, da neman shugabanci. Ai kaga gaba da gaba suka ce wa manzon Allah ma, Allahumma in kana hadha min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Allah, in wannan karantarwar Muhammadu nan shine gaskiya, kai ka turo shi, to kai abin da za ka yi, ba za mu bi shi ba. Cikin abin da kaga dama za ka yi, ka saukan mana hadirin na kai mana hadirin wuta, ko dai ka zo mana da irin azabar da kaga dama, amma dai Muhammadu ne ba za mu bi shi ba. Ai arnanci ya kare yanzu, photocopy ne munafukai. Yau arne idan shi mulhidi ne yana ganin ba Allah, in shiga cikin musulmai sai ya alwala ya sallah saboda tsoro. Shi ko wancan fitowa yi gaba da gaba, shi ya yadda akwai Allah, amma shi hasada kawai. Shi dan hasada kama kara. Inda hasada na tasiri da addinin musulunci ya bunne shi. Wannan ya hana annabi ci nasara? Ya ci nasara. Shi kuma wannan din ya dore, Allah ya karya shi. Lokacin da annabi shiru ya ci gaba da bin Allah, take Allah ya kashe su ɗaya bayan ɗaya ta hannunsa. Ya ce masa in dai abin da Muhammadu ke karantarwa shi ne gaskiya, to wallah ka yi abin da za ka yi. Ai ko yanzu za ka samu da ce in dai wani ne zai gaya min kaza, to ni ba zan bi ba. Akwai wanda ya gaya mana gaba da gaba, ya ce wallahi in dai ko Ka'aba za a kawo, in dai ta hanyar ku ne, ni ban yadda ba. Ko Ka'aba za a kawo Kaduna, to ni ban yadda ba, ku dai ku zo da Ka'aba. Sai ikon Allah yana nan ya halaka. Kuma yanzu in gidansa ake so ana iya sayan gidan a yi masallacin. Wal ibqa'u ala masalihihim, da ci gaba da su ci gaba da akan ra'ayinsu, cin gajiyar da suke yi, su ci gaba da maulansu, su ci gaba da roƙe-roƙensu. Shine kawai hasada, neman shugabanci, ci gaba daga 'yan cuce-cuce su na maslahar kansu, ala adami qabuli ma ja'a bihi alkitabu, na rashin zo karɓan abin da littafi ya zo da shi. Sun ƙi karɓan ne saboda wani abin duniya da suke samu. Wal yahudu humul masal, Yahudawa ne farkon yin haka. Li hadhihi sunna, ga wannan mummuna sunna, sunna sayyi'a. Fa innahum utu Taurata, an zo masu da Taurata, fiha hukumullahi ta'ala. A Taurata akwai dokokin Allah. Ka dubi yadda Annabi Musa ya sha fama da su, ya sha fama da su. Waja'atuhumul bayyinatu, bayanai sun zo musu iri-iri. Ka dubi yadda aka kwashe da Karuna, dan uwan annabin ne, Annabi Musa ɗin. Ka duba inda aka ce masa ibada zakka, yake shi ba zai aikin banza ba. Ka tuna, ka dubi wanda ya baka wannan dukiya, kai kaza, ya ce a inna ma utitu wala ilmin indi. Wannan dukiya na same ta ne don ni na san fasaha, ina da sanin hanyar kasuwanci, na san economy, shi isa ne wannan kuɗi, ba Allah ya bani ba. To masu ra'ayin Karuna ai suna nan yanzu barkatai. Waja'atuhumul bayyinatu ala aidil ko adidina, shiriya ta zo masu ta hannaye daban-daban, min anbiya'ihim wa rusulihim, واختلفوا في كثير من الشرائع, suka yi saɓani cikin da daman dokoki wal ahkam. Wa kana alhamilu lahum, abunda ya ɗauke su yin haka, ala zalika albagayu, zalunci da hasada, wal hasadu wal iyad billahi. Ko yau a mutane ba gaskiya ne ba su sani ba, da dama an san gaskiya akwai baƙin ciki a ciki. Wasu kuma in aka bi za su rasa abincinsu. Isa sun kwammace su bi wancan ma yayi. Wa hadallahu ta'ala ummata Muhammadi.
Sai Allah ya shiryar da al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Limaktalafa fihi ahlul kitabaini, ga abunda ma abota littafi suka yi saɓani. Al-yahudu wan nasara. Faqala ta'ala fahadallahu alladhina amanu. Naharu wannan fahadallahu alladhina amanu suwaye mu'minai? A ƙasa sai aka ce ai min ummati Muhammadin sallallahu, daga al'umma annabi Muhammad. Wa humul muslimuna su ne alladhina amanuna hadahum lil imani bi kullil kutubi. Allah ya taimake su sun yi imani da dukkan littattafan. Wasa'irur rusul sun gaskata dukkan manzanni. Wa najjahum mimma ikhtalafa fihi, Allah ya tseratar da su daga saɓani a cikin sa min qablihim, da sabanin na kafin su. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ay limaktalafa fihi ulaika almukhtalifuna, ga abunda wa'ancan masu saɓani suka saba kai. Ko wannan kadai ya isa ce maka saɓani bala'i ne. Ka dubi yadda magabata ke kaucewa a aikin Arfa. Annabi ya yi ƙasar, Umar ya yi ƙasar, Abubakar ya yi ƙasar. Lokacin da wannan ya hau shugabanci sai ya ga irin halin da aka shiga ciki, ce kaga yanzu mutane idan muka yi ƙasarun nan an cika cikar da ba taɓa yi ba. Wani bai taɓa ganin halifa ba sai ranar. Afirka sun ɓarko, gabacin duniya sun ɓarko, ina sun ɓarko. Yace idan muka tafi muka ci gaba da ƙasar, za su tafi gida su koma a dinga rikici da malaman su, so sun ga halifa ƙasar raka biyu yake, ya za su dinga yin huɗu? Sai ce kun ga mafi sauƙi mu cika sallah. Aka kama cika sallah, Abu Zar ya taso ya dinga faɗa. Ya dinga faɗa, ya za a yi annabi ya yi ƙasaru, Abubakar ya yi ƙasaru, Umar ya yi ƙasaru, kai ka zo kai mana ka cika sallah. Ya gama faɗa ɗalibansa na je sai la'asar ta yi. Aka yi alwala aka ce to malam lokaci ya wuce kai sai ya cika sallah. Aka ce to duk wannan faɗan ya tafi. Ka ce kai saɓani bala'i ne. Illa dai a gaya masa gaskiya kawai, ko da daɗi ko ba daɗi, ko san wannan ba haka yake ba. To haka saɓani, in dai ba abun da ya kai kafirci ba, in abu ya kai kafirci to ba ɗaga ƙafa. Amma don wani fahimta haka, a wannan dole a yarda da shi haka. Ulaika al-muktalifu min al-haqqi hadahum bi idhnihi, ya shiryatar da su da umarninsa, wa lutfihi da tausasawansa, wa tawfiqihi da datawansa, falahul hamdu wa lahul minna. Akwai bi idhnihi ku? Al-idhnu al-khitabu bi ibahati shay, cewar kaza ya halatta ayi. Wa huwa mushtaqqun min fi'li adhina idza asgha, in ya saurara. Azana ko azinahu, adhanahu ma'ana yastami'u ila kalamin min yukallimuhu. Thumma utlika ala al-khitabi, daga nan sai ake amfani da kalmar bil ibahati mutlaqan. Idan a ce ya ba da dama a aikata kaza, ai ya halartar da kaza kenan. Ina wajen yake ainihin abin nan, wa min zalika ku alhaqqu alladhi iktalafa fihi, daga cikin sa gaskiyar da suka yi saɓani a ciki Ahlul kitabi min qablina, wa hadana Allah ta'ala ilaihi, mu sai Allah ya shiryatar da mu ga gaskiyar. Ko kuma ce daga cikin wannan saɓani ga sunan ala sabili misal, na ɗaya al-imanu bi Isa Abdullahi wa rasulihi, wannan shine gaskiya. Annabi Isa bawa ne na Allah, kuma Annabi Isa jakada ne na Allah. Haithu kafara bihi yahud, inda Yahudawa suka kafirce da shi, wa kadzabuhu wattahamuhu bis-sihri, suka tunce su da tsafi, wa hawalu qatalahu, suka nemi kashe shi. Wa allahu nasara, nasara kuma suka ci gaba da bautan shi. Waja'aluhu ilahan ma Allah. Wannan sun rage masa daraja, wannan sun ƙara masa daraja har sun daidaita shi da Allah. Al'umman musulmai su kuma sai suka zo a tsakiya.
Nasu aqidan yafi dukkan kowanne aqida. Wa qalu fihi, su kiristoci kenan, innahu ibnullah. Ta'ala Allahu anis sahibati wal walad. Allah ya tsarkaka daga mata, Allah ya tsarkaka daga ɗa. Kaga nan Allah shi ta mu'mina tsakiya kenan. Wannan sun ɓata Annabi Isa, wannan sun kai Annabi Isa martaba ta Allah, wannan suka ce bawan Allah ne, jakadan Allah. Kaga yan tsakiya wanda duniya mai hankali da mai imani ya kamata ya ɗauka, dole ya ɗauki na musulmai. Na biyu, yawmul juma'a, wa huwa afdalul ayyam, ita ce fiyayyen rana a duniya. Akhadha al-yahudu sabta, yahudu suka ɗauki Asabar, wan nasara al'ada, wa hada Allah ta'ala ilaihi ummatul islam. Allah sai shi da al'ummar musulunci ainihin juma'a. Sai dai ga yau yadda ake sakaci da abu, akwai ƙarancin kiran malamai. Na uku, alka'abatu qiblatu abil anbiya'i. Kaba ita ce alƙiblan baban annabawa Ibrahim. Istaqbala al-yahudu baitul muqaddas. Wastaqbala an-nasara, nasara suka fuskanci matsala ash-shamsi, mahudan rana. Isa aka ce a hawa ahum. Wa hada Allahu ummatal islam. Allah sai shiryatar da al'ummar musulunci ila istiqbalil baitil atiq. Qiblata Ibrahim alayhi salam. Wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim.
Wannan na uku.
Na uku.
Na uku ya ce alƙibla.
Eh, eh?
Wannan kofin ya ce alƙibla.
Eh, nace Al-Ka'batu qiblatu Abi Ibrahim.
Ba a rubuta ba.
Fadi.
A rubuta ta.
A ina?
Na uku ya ce alƙibla qiblatu abin.
Abil anbiya'i. To ai haka nace babu Ka'aban. Ana ka dai nashi ma shi kadai la Allah. Al-Ka'abatu aka ce naka babu Al-Ka'aba. Ikon Allah. Eh? Nan magani bari ga ɗaya kawai. A rubuta. Kai ɗaya ya isa. Babu Ka'aba. Nasu babu. Amma dai in an yi abun nan ai alƙiblatu abil anbiya'i ai kan san Ka'aba ce. Amma dai Ka'aba wannan sifa ce ta Ka'aba. Aka kawo sifa aka bar mausufu ɗin. Al-Ka'abatu qiblatu abil anbiya'i. Haka yake. Shikenan na ma kai shi ƙarshe ku. Hidayatul ayatul karima. Shiryatarwar wannan aya mai albarka. Na ɗaya, al-asalu huwa tauhidu wa shirku tari'un alal bashariyati. Asali shine kaɗaita Allah, amma shirka zuwa ta yi. Yau sai ka ga jahilai in an zo ana karantar da tauhidi su fara faɗa, su fara menene wannan raba kan jama'a ne, lau da ce wannan haram, wannan haram. Subhanallahi, wannan zuwa yi shirka zuwa ta yi. Bautan waliye zuwa yi. Asali bautan Allah shi kaɗai, wannan shi ya riga komai a duniya. In ma an tashi za a yi magana ko a gaban ya ce tun daga zamanin Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu gaba ɗaya babu shirka ciki. An fara wannan shirka a tarihin duniya lokacin ainihin Annabi Nuhu, ko kuma dalilin aiko Annabi Nuhu akan shirka ne zuwa ta yi. Shedanu ne, mutane na kan addini, shedanu suka zo suka kwashe su kan addini, suka maishe su tawassuli da jama'a, tawassuli da halittu, daidaita Allah da abun nan. Amma asali shine tauhidi. Kuma tauhidi ba wai tauhidi yana nufin wane kafiri ne, wane musulmi ne, wance kafira ce, ba shine tauhidi ba. A na biyu, al-asalu fi muhimmati rusuli al-bisharatu liman amana wattaqa wan nidharatu liman kafara wa fajara wa qad yashra'u lahum qitalu man yuqatiluhum fa yuqatilunahu Kama shara'a dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Asali aikin annabawa bishara. Bishara da aljanna liman amana. Wattaqa, ya kiyayi Allah. Wan nizara, da gargaɗi, liman kafara wa fajara. Wanda ya kafirce yayi zalunci. Wa qad yashra'u lahum. Ana ba da umarni wa annabawa qitalu man qatala man yuqatiluhum. Yaƙan masu yaƙansu. Wa yuqatilunahu kama shara'a zalika li rasulillahi. Ai kaga da Quraishu aka fara faɗa. Su suka fara yaƙan shi, shi kuma ya rama. Daga baya suka gayyato mutane suka taimake su. Shikenan aka ce to a yaƙi mutanen gaba ɗaya. A yaƙe su gaba ɗaya tunda yanzu sun koma sun zama abu ɗaya suna taimakon mushrikai, to shikenan a yaƙe su duka. Amma farko ba ruwan musulmai da sauran annan duniya. Sun ɗauke kansu. Da aka koma aka haɗa kai ga ce to faqatul mushrikina kafa kama yuqatilunakum. Kaga ai lokacin da ku dubi lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, aka ɗebo Qurayshawa, aka ɗebo Gaɗafanawa, aka ɗebo Kiristoci, aka ɗebo Yahudawa. Ah, haka ne, to shikenan, to yanzu ma za mu yaƙe su gaba ɗaya tunda sun haɗa kai akan mu. Da amma da dama mutane ba sa adalci, sai ce musulmai sun yi yaƙi. Musulmi aka fara yaƙi. Musulmai wanne gari suka fitar da mutanen garin haka kawai? Amma su kuma musulmai an fitar su daga Makka, an raba su da mahaifansu kawai don sun ce rabbun Allah. Na uku, min alamati khidlanil ummati, daga alamomin akwai na haruku albassaran kalmomi ne. Albisharatu shine al-i'lamu bi khairi, sanar da alheri hasala da isamu, aw ya hasulu, ko zai zo nan gaba, lil mubashshar bihi, ga wanda aka masa bisharar da shi. Wan nizaratu, shi kuwa gargaɗi, i'lamun bi sharri, sanar da wani hadari, aw durrin hasala aw sayahsulu liman unzira bihi. Wal bisharatu wa'adun wan nizaratu wa'idu. Shi wannan nizara gargaɗi ne. To shikenan, sai na uku, min alamati khizlanil umma, daga alamomin tozarta al'umma. Allah ya cire agaji da yake mata. Wa ta'arrudiha lil khasara, da gitta ta ga asara, wadda dimari, da rushewa, an taktalifa fi kitabiha. Ta yi saɓani a littafinta. Ku duba da ba ko a ƙungiyar mu ba ana tafiya a haɗe ba. A lokacin kowa na tsoron ƙungiyar, amma lokacin da aka tashi sace ta, da aka yi saɓani. Shikenan kawai sai aka koma wayannan suka koma nan, wayannan suka komai na ta yi susuce. Wa diniha fa yuharrifuna kalam Allah, su ci gaba da juya zancen Allah, wa yubaddiluna shara'i'ahu talaban lirriyasa, don neman shugabanci, wa jaryan wara al'awa, da gudanawa bayan son rai, wal asabiyyati, nan kabilanci ya taso, kasanci ya taso. Wa hadha alladhi tu'ani minhu ummatul islam, wannan shine abubuwan da al'ummar musulmai ke fama da shi al yau. Wannan saɓani ya sakwarkwata ta. Wa qabla al yau, da kafin yau. Wa kana sababu dimari bani Isra'ila, kuma wannan shi ya rusa banu Isra'ila. Na huɗu, ummatul Islami allati ta'ishu ala alkitabi was sunna aqidatan wa ibadatan wa qada'an, hiya al-ma'aniyatu biqawlihi ta'ala fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi'idhnihi. Al'umman musulunci ita ce ta'ishu ala alkitabi was sunna, da take rayuwa akan alqur'ani da hadisi, aqidatan ƙudurinta, wa ibadatan da bautanta, wa qada'an da zirga-zirganta na duniya. Hiyal ma'aniyatu, ita ce wanda ake nufi da faɗin Allah fahadallahu allazina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi idnihi. Akwai na harku fi sahihi Muslim An Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana idza qama min al-layl, idan ya tashi da dare ina qiyamul layli yusalli, yaqulu: Allahumma rabb Jibrila wa Mika'ila wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, عالم الغيب والشهادة, أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه يختلفوا فيما كانوا فيه يختلفون, اهدني لما اختلفوا فيه من الحق بإذنك, إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. يا الله, فاطر رب جبريل وميكائيل وإسرافيل, ya mahalicin sammai da ƙasa, ya masanin ɓoye da bayyane, kai ke hukunci a tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suke saɓawa saɓani. Ihdini limaktulifa fihi, ka shiryatar da ni gaskiyar abin da suka yi saɓani cikinsa, min alhaqqi bi idhnika, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wannan ainihin shine waccan ayan ay fa hadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi idhnihi. Wa tawassulu bi hadha ad-du'a, tawassuli da wadda du'a'i da aka ce rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, nafi'un lil khuruji, ina ba da amfani ga fita min zulmatil ikhtilafi. Yau mas'ala za ta taso ga wannan sun ce, wancan sun ce, wannan ya ce, kuma tsakaninsu kamar sama da ƙasa. To sai ka roƙi Allah da wannan. Ka yi tawassuli. Na biyar, alhidayatu biyadillah. Shirya na hannun Allah. Falyatalub al-abdu da'iman alhidayata min Allah. Ainihin mutum tutur ya dinga neman gaskiya. Biyadillah falyatalub abdu, bawa ya nemi shiriya da'iman, alhidayata min Allah ta'ala. Bi su'alihi almutakarrari, da roƙonsa maimaitacce da ake maimaitawa, an yi hadiyahu da'iman ila alhaq. Akwai naharu. Wa min ad-du'a al-ma'thur, yana daga cikin du'a'in da aka riwaito fi zalika. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu multabisan alaina fanadilla waja'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya, ainihin ka azurta mu, ka taimake mu da bin wannan gaskiya. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka taimake mu da nesatan wannan ƙaryan. Allah la taj'alhu multabisan alaina, kada ka sanya su tukuikuyayye a gare mu, mu rasa gaskiya ko ƙarya ta lulluɓa mana. Fanadilla waja'alna lil muttaqina imama. Ina ganan ne ƙarshe ko? Shikenan ma yau mun ƙare da du'a. Na'am. Ta kuɗu ba ɗazu? Eh. Eh. Oh, ƙa'ida ka tamba lokacin kila ko wani wanda ba bai kawalwainiya, hasken rana a Sahara. Za ka ganta can kamar ruwa ke sauka, sai ka je ka tadda tsogoron rana ne. A yanzu mu ma da bazara an ka kalli kwano, irin kwanon da, banda irin wannan na yanzu mai baki da wannan ɗin nan, ƙarfe ne, za ka ga kamar ruwa ake akan kwanon. In ana zuba rana za ka kamar ruwa ake yayyayyaya, gashi na ta sauka, tsaban hasken rana ne. Sai ka je wurin ka tadda ƙarshen ta kwanon ma ya fi ko ina zafi. Kan kwalta in kana tafiya can ƙarshen inda za ka kamar ruwa ne a kwance. Shine ƙawalwainiya. Musamman a mota, za ga mota ta gudu ta gudu, tana zuwa daidai wurin ka ba komai, ba ruwa ba ne ba. To haka mutum yake kallon ayyuka, zai ga ayyukansa gobe kiyama. Shikenan.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.